Cika alkawari. Innal ahda kana mas'ula, haƙiƙa alkawari abun tambaya ne. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari, bi ma'ana al'ahdu alladhi ahadtum, alkawarin da ku kuka ɗauka to ku cika. Alkawarin da mutum ya ɗauka kuwa kashi biyu ne: akwai alkawari tsakaninsa da Ubangiji, akwai alkawari tsakaninsa da bayin Allah. Kowane alkawari kuma abin tambaya ne, mas'ulan na Allah, Allah zai tambayi kayansa. Na mutane, mutane dole za su tambaye ka, ya alkawarinmu da kai? To kar ka bari a tambaye ka alkawarin da ka ɗauka ba a samu ka cika ba. Kar ka bari Allah ya je ya neme ka ka kai alkawarin da ke tsakaninku kuma ka je babu. Shine innal ahda kana mas'ula, haƙiƙa alkawari abin tambaya ne. Ba wanda za ku yi alkawari da shi kuma ya barka. Ubangiji ba zai barka ba akan alkawarin da ke tsakaninku, haka bayinsa ba za su barka ba. To ku cika alkawari. Da al'ahad da alwa'ad duk ɗaya ne. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani zai kira shi alwa'ad, zai kira shi kuma al'ahad. Kuma duka biyu ma'anarsa alkawari. Kuma kowa san menene alkawari. Shine abin da ka ƙulla tsakaninka da wani cewa za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma ya yarda akan cewa za ka cika wannan abun, kuka rabu a haka, to wannan ya zama alkawari. Idan har ka ɗauka ka yi iltizami da shi, ka ɗauka a wuyanka cewa za ka sauke gwargwado yadda kuka yi, ya zama alkawari, to sai ka cika. Alkawarin da yake tsakaninka da Allah dole ka cika shi, shine alkawari mafi girma. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi. Ku cika alkawari na. Menene alkawarin da ke tsakaninka da Ubangiji? Shine za ku bauta wa Allah shi kadai, ba za ka haɗa shi da kowa a cikin bauta ba, kuma za ka yi biyayya ga annabinsa, kuma za ka yi addini irin yadda yake so kuma ya yarda. Wannan shine alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin Allah kenan, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wannan shine mafi girman haƙƙin Allah akan bayi, kuma shine alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Wannan alkawari Allah ya ce duk bayi nagari suna cika shi, duk maɓarnata kuma ba sa cika shi. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillah. Waɗanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna almithaq, ba sa warware alkawari. Wannan alkawarin na Allah, Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Ku cika alkawarin da ke tsakaninku da Allah wanda kuka ɗauka. Kuma Allah a ranar kiyama sai ya tambaye mutane ya ce ba na yi alkawari da ku ba? Alam a'had ilaikum ya bani Adam, ba alkawari tsakanina da ku ne? Allah ta'budu shaytan, cewa ba za ku bauta wa shaytan ba. Ba mun yi alkawari cewa wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim ba? Amma me yasa kuka bari shaytan, walaqad adalla minkum jibillan kathira, ya batar da ku? Afalam takunu ta'qilun, ba ku da hankali ne? Ba na ba ku hankali ba? To wannan alkawarin sai Allah ya yi tambaya akai. Wannan shine alkawari na farko tsakaninka da Ubangiji wanda Ubangiji ya ɗora maka. Akwai kuma alkawarin Ubangiji wanda kai ka ɗora wa kanka, kamar alkawarin bakance. Ka ce na yi alkawari idan Allah ya mun kaza zan yi kaza. Wannan alkawari ka tabbatar ka cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda ya alkawari tsakaninsa da Allah akan zai yi wa Allah wani aikin da'a ya cika yayi. Duk wanda ya alkawari akan zai saba wa Allah to kar ya cika. Alkawarin farko na da kai cewa ba za ka saba masa ba ya riga yi wannan alkawarin da daga baya kai. Wallahi sai na ga bayan wane. Wannan alkawari ne mai kyau ko mummuna?
Mummuna. Da kuma ka rantse wallahi ya Allah zan bi ka, wannan ganin bayan wane bin Allah ne ko sabawa Allah? To sai ka koma alkawarin farko sai ka saba wannan. Kuna fahimta? Duk abin da ka yi alkawari mummuna za ka yi ko ka rantse kar ka cika. Shine cika alkawarin Allah. Yana daga cikin cika alkawarin Allah shine idan ka yi wa Allah alkawari ba za ka sake wani sako ba. Don Allah ka cika wannan alkawarin. Mutum yana aikata wani laifi kuma yana so ya daina, ya tuba da gaske sai ya ce wa Allah na yi alkawari daga yau ba zan ƙara ba. To ka ji kunyar Allah kar ka sake. Akwai mutane da yawa sun ji wa'azi akan wani abu kuma suna da niyyar cewa suna son su bari, sai su yi wa Allah alkawari, amma rashin tuna girman alkawari kuma sai su koma. Idan kana cin kuɗin haram sai ka zo ka ji wa'azi ya ratsa ka sai ka tuba, to Allah yana son irin wannan, sai ka yi wa Allah alkawari. Don Allah ka cika wannan alkawari. Wa aufu bi ahdillah idza ahadtum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum alladhina yufuna bi ahdillah. Cika alkawarin Allah. Wani yana aikato ta alfasha ya tuba sai ce ya Allah na maka alkawari ba zan sake ba, to kar ka sake. Kana zuwa sai ka tuno Allah, ka tuno alkawarin nan da ke tsakaninku, kar ka sake. Wani yana aikata wani abu na bid'a sai ya ji tsoron Allah, sai ya alkawari wa Allah, ka cika wannan alkawarin. Kar ka ji kunyar mabiyanka, kar ka ji kunyar mutanen da za su iya cewa ya aka yi kai kuma yanzu ka bi na suwa ne. A'a, ka bi na Allah da kuke da alkawari da shi dai. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. Wannan shine alkawari tsakanin bawa da Ubangiji wanda bawa ya dora wa kansa. Sai kuma alkawari tsakanin bawa da bawa, zan yi kaza ba zan yi kaza ba. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Alƙawura na cinikayya, ka saya ya sayar, to ka tabbatar ka bada kuɗi kuma ka karɓi kaya. Kar ka zo daga baya ka zo ka ce ka fasa ko kuma baka saya ba, sai dai ka nemi a yi sulhu a warware ciniki, amma ba wai har kawai ka ce ka ƙi ba daga baya, baka isa ba. Ka yi alkawarin za ka aura, ka yaudari wata kuma daga baya a zo a ji ka ɓace, wannan yaudara ce. Sai an nemi ka fito sai ka laɓe ka noƙe. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, kar kai wannan. Kin yi alkawari wa wani, to ki cika wannan alkawarin. Kan ruwan ido na cewa wane ya zo ya fi wancan abu kaza, ya fi wancan abu kaza, ki karya wani alkawari. In dai kin yi alkawari ki cika. Idan kun yi alkawari za ku aurar wa wane, to ku cika. Kar wani daga baya ya zo ku haɗa kashi, ku haɗa nema, ku haɗa gaba a tsakaninsu. A'a, ku tsaya akan guda ɗaya. Idan kuka yi ku dogara ga Allah. Duk abin da ka yi alkawari ka cika. Wannan shine ma'anar wa aufu bil ahd. Allah ya yaba wa waɗanda suke wannan. Ya ce daga cikin muminai na ƙwarai akwai wannan halin a tattare da su. Qad aflaha almu'minun, a can ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sannan Allah ya ce masu sallah ta gaskiya ba sa haka, illal musallin. Su ma a can gaba wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, suna cika amana, suna cika alkawari. Dukkan su za su je aljanna. Ula'ika humul warithun, ula'ika fi jannatin mukramun. Sannan Allah ce siffa ce ta annabawa cika alkawari. Wa Ibrahim alladhi waffa, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd, ay sadiqal ahd, yana cika alkawari, yana da gaskiya, in yi alkawari sai ya cika. Wa kana rasulan nabiyya. Ballantana kuma shugaban alkawari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowaye ne manzan Allah ya alkawari da shi sai ya cika. Musulmi yake ko kafiri, makusanci yake ko na nesa, masoyi yake ko abokin gaba, kowane irin mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alkawari da shi sai ya cika masa alkawarinsa.
Tun da ya zo duniya har ya bar duniya ba a taɓa samun mutumin da ya ce gani nan ka mun alkawari kaza ka karya ba. Bai taɓa yin haka ba, komin gabarsa da mutum. Tun yana farkon annabta, Ƙuraishawa da kafirai a Makka suna tsananin gaba da shi, wanda in sun samu makami za su kashe shi. Amma aka tambayi ɗaya daga cikinsu a kansa, a yaghdir, yana yaudara, ya ce zai yi kaza ya zo bai yi ba, ko ya ce ba zai yi ba ya zo ya yi, sai ce la, wannan kan baya yi, wannan kan Muhammadu baya yi. Amma yana zagin alloli mu, a ce tsaya na tambaye ka, yana karya alkawari? Ya ce a'a baya karya. Yana cin amana? A'a baya ci. Yana karya? A'a baya yi. To karya alkawari ba siffa bace ta mutanen kirki. Sai shi da kansa Hirakal mai yin wannan tambayar, shi da kansa yake cewa in dai haka ne yake, wa kadhalikal anbiya la yaqdirun, ya ce duk annabawan Allah dama ba sa yaudara, duk annabawan Allah masu cika alkawari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsabar cika alkawarinsa, Huzaifa ibn al-Yamani Allah ya yarda da shi yake cewa abin da yasa kaga ban je yaƙin Badar ba, ba rashin lafiya ba ne, ba kuma bana nan ba ne, ba kuma ban musulunta ba ne. Na zo isowa Madina ne, ina neman isowa in zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kafirai suka tsare ni. Ina zaka je? Yace zan je Madina. Wurin Muhammadu zaka je? Yace a'a. Ba wurinsa zaka je ba, saboda ya san in ya ce wurinsa ne za su iya gamawa da shi. Ba wurinsa ba, ya ce to sai ka ɗauka mana alkawari tsakaninka da Allah cewa ba za ka je ka taimake shi ba, don za mu yi yaƙi da shi. Sai ce na ɗauki alkawari. Alkawari na nawaye? Na arna ne fa, kuma suna so su hana shi cika umarnin Allah ne. Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Amma ya bar su, yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai samu za a je yaƙin Badar. Sai ce ya Rasulullah, ga yanda muka yi da su. Sai manzon Allah ya ce to ba za ka je yaƙi ba, wuce. Al-Imam an-Nawawi ya ce wannan fa ba laifi ba ne, saboda ba a ɗora maka cika alkawarin da a cikinsa akwai ɗaya kenan, ko ba a ɗora maka cika alkawari daga hannun kafirin da zalunci ne a ciki ba. Wannan adalci ne ko zalunci? Ba dole ba ne. Ya ce amma saboda manzan Allah sallallahu alaihi kar a samu a cikin rekod ɗinsa ya taɓa karya alkawari, sai ce ku koma gida. Sai ce nafi lahum bi ahdihim wa nasta'inu Allah alaihim. Za mu cika musu alkawarinsu kuma za mu roƙi Allah ya taimake mu, kuma zai taimake mu. An yi ko ba a yi ba? Ya ce ku wuce kawai, ba za ku shiga ba tunda ka yi alkawari da su. Kar a ce a mutane na akwai mai karya alkawari. Wannan shine wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. Innal ahda kana mas'ula, alkawari abun tambaya ne. Duk abin da ka ɗauki alkawari a kai fa Allah ya sa an rubuta, kuma kai ne shaida wa kanka. Satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna, za a rubuta shaidar da ka bayar wa kanka kuma za a tambaye ka akai.